أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكه إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala ya sake dawo da mu wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci na tuna Sarkin Musulmi Bello da ke nan unguwar Sarki Kaduna, inda dai muke karanta wani littafi na Annawaya, inda mun tsaya a babi na kiran sallah, shafi na 36 daidai, inda muka karkare akan abin da ya shafi kula da tsayuwa da haƙoƙi na iyali, wanda Allah ta'ala ya ɗora mai wannan nauyi, ƙoƙari ya sauke, domin akwai tambaya gaba gaba ga Allah gobe kiyama. Wanda ya sakaci ya walakantar da iyalinsa da ‘ya'yayensa, bai kula da haƙoƙinsu ba, to Allah ne mai tambaya gobe kiyama. Muna fata Allah ya sanya mu sauke nauyin da aka ɗora mana. To yau sabon darasi ne wanda an yi maganganu da yawa akan shi, yasa ba za mu yi bayani da yawa ba, saboda karatun da aka yi na targhib wa tarhib an ɗauko babi na kiran sallah, shi ma ladan ya yi lokacin da muka yi tafiya. To gashi ya sake zuwa cikin wannan littafi, za mu ɗan taɓa kaɗan tun da an riga an yi practically ma an yi, sannan kuma kari shi ma ya yi bayani da yawa akan wannan. Yau 27 ga watan Jumada al-Akhira, hijira na 1447 daga Makka zuwa Madina, wanda ya da 18 ga watan 12 shekara 2025 miladiya, inda za mu tashi a wannan shafi na 36, darasi na 80 daidai, inda yake cewa nawaya al'adan, abubuwan da ya kamata mutum ya kulle a ransa lokacin da yake kiran sallah, ko kuma kana amsa mai kiran sallah, dan kai ma za ka samu lada mai ɗimbin yawa. Duk falalin da aka ambata mai kiran sallah zai samu, in kana so kai ma ka samu, to ka faɗi abin da yake faɗa. In ba inda ya zo hayya ala sala da hayya ala fala ba, sai ne za ka ce la haula wala quwwata illa billah. Idan muka duba, yake cewa nawayal adhan, niyoyi da ya kamata mu kulle lokacin da mutum yake kiran sallah ko yake amsa wa mai kiran sallah abin da yake faɗa. Yace inda ma aqumu bil adhan fa inni anwi, lokacin na tsayu zan kira sallah, to zan hararo wa'annan abubuwa a raina, ko kuma nake amsa mai kiran sallah lokacin da yake kiran sallah ne ma ina faɗa abin da yake faɗa kamar da ya tabbata cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To zan yi niyyar wa'annan abubuwa guda 10 a cikin raina. Na ɗaya ya ce an akuna min umana'il muslimin, ka sa a ranka kai da kake kiran sallah ko kake amsa ladan abin da yake faɗa, za a kasance cikin amintattun musulmi. Kasancewa ko Allah ya sa ka cikin amintattu ba ƙaramin aiki ba ne ba. Har Allah ya lamunce maka, ya amince maka kana cikin amintattu cikin musulmi, wanda ba ƙaramin alheri ba ne. Domin kiran sallah a falalarsa yana da yawa. Domin kiran sallah ibada ce mai girma, daga cikin alamomi bayyanannu na musulunci, daga cikin moto moto na Islam, min sha'irar Islam, kuma wato sanarwa ne ga bayan Allah cewa lokacin sallah fa ya shiga, tare da kira zuwa ga bayan Allah zo su yi sallah. Shi yasa shari'ar musulunci ta girmama ladani, ta ɗaga matsayinsa. Akwai ku dalili a cikin Alkur'ani mai girma, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa cikin Alkur'ani: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan, zuwa ƙarshen aya cikin suratul Fussilat aya ta 33. Wannan tana nuna ayan nan kamar da malaman tafsiri suke magana, inda Allah yake cewa man ahsanu qawlan, wane ne yafi kyawun magana fiye da wanda zai kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kira sallah ake nufi, kuma ya aiki na ƙwarai. Mafi yawan malaman tafsiri suke cewa wannan aya nazalat fil mu'adhdhinin, ta sauka ne akan masu kiran sallah saboda darajar su da fallar su a wurin Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan, ai ma'ana babu wanda yafi, la ahad, babu wanda yafi kyawun zance fiye da wanda ya kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kira sunan Allah, ya ce a zo a yi sallah, ya yi aiki na ƙwarai.
Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. To shine na farko, an akuna min umana'il muslimin, ka sa a ranka za ka samu wannan falala lokacin da kake kiran sallah ko kake amsa mai kiran sallah. Yace akwai adilla da yawa. Na ɗaya, niyyatu an yakuna al-mu'adhdhin min umana'il muslimin. Ana son abin da ake buƙata nan ba na farko, cewa ka sa a ranka Allah zai sanya ka kai niyya za ka kasance cikin amintattu musulmi. Kai da kake kiran sallah ko kake amsa mai kiran sallah lokacin da yake kiran sallah nan, idan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, za ka samu daraja kai ma yadda ya samu daraja. Amma ka yi gum ba ka amsawa, wannan ka sa wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na farko, kai da ladani, shi da yake kiran sallah da kai da ke amsawa, mutum ya sa wannan niyya, an yakuna al-mu'adhdhin min ulama al-muslimin, min umana al-muslimin, ya saya shi mai kiran sallan nan Allah zai sanya cikin amintattun musulmi. Domin shi al-mu'adhdhin mu'tamin, shi amintacce ne ala awqatis sala, an amintar da shi akan lokutan sallah. Dan haka fala yu'adhdhin qabla al-waqt, kada ya kira sallah kafin lokacin sallah. Yasa aka ce shi amintacce ne, an amince mishi, da an ji ya kira sallah an tabbatar lokacin sallah yayi, musamman lokacin azumi ko mata da suke gidajensu, an baka amana al'umma kuma ka kira sallah lokaci bai yi ba, to kai ma ka shiga cikin fitina kuma. Ga lada mai ɗimbin yawa amma ba ya ta'atara ba, kuma sai mutum ya faɗa cikin haɗari. Saboda haka amintacce ne akan lokutan sallah, ba zai kira ba kafin lokaci, ba zai jinkirta ba bayan lokaci ya kuma ya kira, ba a buƙatar haka. Dalili daga sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙarƙashin lamba na ɗaya har yanzu yake ba, ya ce almu'adhdhinuna, kun ga masu kiran sallah, inji manzon sallama, umana'ul muslimin, amintattu ne na musulmi, ala salatihim, musulmi sun yarda da masu kiran sallah za su kira mun sallah akan lokaci, wa siyamihim, kuma masu kiran sallah amintattu ne akan azumin bayin Allah. Don kada ya je kira sallah lokaci bai yi ba, ana tunanin rana ta faɗi, mutane su ci abinci, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ba, wannan zunubin kaɗai ya isa. Don haka dole sai an yi taka tsantsan, domin Allah ya amintar da su, amintattu ne, kamar yadda wasu ya kira cikin hadisi cewa masu kiran sallah amintattu ne akan sallar bayin Allah da azumin bayin Allah. Wanda wannan hadisin Imam Abu Dawud ya rawaito shi, kuma ya ce hadisin ya inganta, ma'abota ilimi suka ce hadisin ya inganta. Don haka ga falala kuma ga haɗari. Allah ce mai girma kan babu shakka idan Allah ta'ala ya sanya ka cikin masu kiran sallah, domin ka zo ƙarƙashin aya ta Alƙur'ani mai girma, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, babu wani ɗaya daga cikin mutane da yafi kyawun zance fiye da wanda ya kiran sallah kuma ya aiki na gargaɗi. To wannan ya shiga cikin bayan Allah da suke samun falala a wurin Allah. Nan ba na biyu daga cikin falala na kiran sallah, an akuna min khiyari ibadillah, dan adam ya sa a ransa Allah ya sanya shi cikin zaɓaɓɓu na bayan Allah. Ka sa a ranka Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya ka cikin zaɓaɓɓu na bayan Allah. Kenan zaɓi ne na Allah ma ya sanya kana kiran sallah, zaɓi ne na Allah mai kiran sallah yana kiran sallah kana amsawa. Da wanda Allah bai zaɓe shi ba, har a gama kiran sallah ma yana abin da ya ga dama. Wanda ya kamata duk abin da kake yi, karatun Qur'ani kake yi, wani abu kake yi, ka ajiye in mai kiran sallah yana kiran sallah. Dan yanzu ba lokacin karatu ba ne. Da an fara kiran sallah sai ajiye duk abin da ake, a amsa mai kiran sallah don a samu wannan falala da alkhairi da manzon Allah yake ba mu labari akai. To bayan na farko shi ladan ya sa saiwa Allah ya sanya cikin amintattu, na biyu kuma ya sa a ransa an akuna min khiyari ibadillah, Allah zai sanya cikin zaɓaɓɓu cikin bayin Allah da Allah ya zaɓa. Abin da ake nufi a nan, ya yi niyya zai kasance cikin zaɓaɓɓu cikin bayin Allah, shine mai kiran sallah, shine al-mu'adhdhin min afdalin nas amalan, ya shi na daga cikin mafifitan mutane wurin aiki na alkhairi, idza akhlasa niyyata, shi ma idan ya tsarkake niyyarsa dan Allah, yana kiran sallan ne dan neman yadda Allah, ba don wani abin duniya ba, ba don wani shuhura ba, ba don wani kuɗi ba, ba don wani matsayi ba, ba don a san shi ba, a'a, dole sai ya tsarkake niyyarsa. Sai yasa muka ce annawaya.
Duk wani aiki da za ka yi, ka tabbatar cewa aikin nan naka ya haɗa sharuɗan nan guda uku kafin Allah ya karɓa. Ba sai kiran sallah kawai ba, hatta ita kanta sallan ma, azumin ma shi ma kansa, aikin hajji haka, biyayya ga iyayenka haka, duk wani aikin ibada sai ya haɗa sharuɗa guda uku. Kaga niyyar nan in ta ɓaci, komai ya lalace. Shi yasa yake cewa na biyu, ka sa ranka kai mai amsa kiran sallah da shi na nan, ka sa Allah zai sanya ka cikin zaɓaɓɓu, shine an akuna min khiyari ibadullah. Allah zai sanya ka cikin zaɓaɓɓu cikin bayin Allah. To wannan ku bai yiwuwa ba, domin kiran sallah, a shi mai kiran sallah Allah ya sanya cikin mutane manya a wurinsa, saboda amalan wanda suka fi kowa kyawawan ayyuka, amma da sharadi za a khalasa niyyatahu, idan ya tsarkake niyyarsa yana kiran sallar dan neman yadda Allah ba dan wani ba. To me dalilin mu akan haka? Kafin mu wuce, mun ce akwai abubuwa guda uku wanda aikin bawa bai karɓuwa sai ya haɗa su. Wata aya, ƙarshen wata aya da Allah yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, ta kawo sharuɗin nan guda biyu a lokaci guda. Duk wanda yake so da Allah gobe kiyama lami lafiya, falyamal amalan salihan, yi aiki, aiki na ƙwarai, shine aikin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ya man sama ya koyar da kiran sallah, kai ma haka ke yi. Ya ya ce a amsa mai kiran sallah, haka kake yi. Ya ya ce a yi sallah, dai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, haka kake yi. To na ɗaya kenan, ya zama aikin ka ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, ya kasance kuma wannan ayyukan za ka yi kayi shi akwai ikhlasun niyya, ka tsarkake niyyar nan kayi don Allah. Sannan na gaba, ya zama kana da imani, kai musulmi ne, don Allah bai karɓan aikin bawa idan ba musuluncin nan, ba imani a zuciyar shi. Duk aikin da Allah ba zai karɓa ba, komin kyawunsa, sai dai a biya shi kawai a nan duniya. Kafiri ne mai imani da Allah ba, ya yi ayyuka na ƙwari, ya taimaki mutane, sai a saka mai a duniya, amma a lahira bai da komai sai ya yi imani. To dole sai an samu wannan sharɗa guda uku: kayi domin neman yadda Allah ba dan wani ba, kana musulminka, kayi yadda manzo ya karantar, an samu sharɗan nan guda uku. To ya ce dalilin mu akan haka cewa idan ladani yana son Allah ta'ala ya sanya shi cikin zaɓaɓɓun bayin Allah da mai amsa masa in ya ji kiran sallar, to ga abin da ya kamata mu sa a ido mu gani. Qala sallallahu alaihi wa sallam, musulma yake cewa, duk muna nan ba ta biyu har yanzu, ya ce khiyarukum a'immatukum, mafifitan ku, zaɓaɓɓun ku shine shugabanninku, allazina tuhibbunahum, wanda kuke ƙaunar su, wa yuhibbunakum, su ma suna ƙaunar ku. Zaɓaɓɓu cikin ku su ne waɗanda ku kuna son su, su ma suna son ku. Wal mu'adhdhinu dakilun fi khiyari ahli ta'a, shi mai kiran sallah ya shiga cikin zaɓaɓɓu ma'abota da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kana so Allah ya saka cikin zaɓaɓɓu, to kasance cikin masu kiran sallah, masu amsawa mai kiran sallah lokacin da yake kiran sallah nan. A wani hadisi kuma ƙarƙashin wannan namba ta biyu ne, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce inna Allah wa mala'ikata, lalle Allah ta'ala da mala'ikunsa, yusalluna ala saffil awwal. Allah ta'ala yana gafarta wanda suka tsaya sau na farko. Mala'iku kuma salatin su, salatin Allah shine gafarta maka, amma salatin mala'iku suna addu'a, suna ya Allah kai musu gafara, ya Allah ka ji kansu. To Allah da mala'iku suna yin salati. Salatin Allah shine maka rahama ya ma gafara. Salatin mala'iku shine su yi maka addu'a da fatan Allah ta'ala ya gafarta maka zunubanka. Shi san kaji an ce salatin Allah daban, salatin mala'iku ma daban. To Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga wanda suka tsaya a sahu na farko wurin sallah. Wal mu'adhdhinuna, su ko masu kiran sallah, aqwamun nas a'naqan yawm al-qiyamah, sun fi kowa tsawon wato wuya gobe kiyama. Ana nufin ba wai an kawo ne kawai saboda balaga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya magana ta musulma, cewa sun fi yawan lada da matsayi da ɗaukaka gobe kiyama. Shi ake nufi, ba wai kawai magana wuyan ba ne kawai, a ɗaukaka ake magana ba.
Kada kai ma dogo ne, kana dogon wuya, ka ce kai ma kana ciki. A matsayi ne Allah yake badawa. Suna da daraja madaukakiya gobe kiyama. Allah ta'ala ka sada mu da wannan ni'ima mai girma. Nan ba ta uku, mai kiran sallah da mai amsa mai kiran sallah, mu sanya wannan a cikin ranmu lokacin da muke kiran, ake kiran sallan nan. An yaghfira Allahu li, dan adam ya sa a ransa lokacin da yake kiran sallah, matsayin mai kiran sallah ko mai amsa wa mai kiran sallah abin da yake faɗa, don abin da yake faɗa shine kai ma kake faɗa. An yaghfira Allahu li ala qadri al-masafa, ka sa a ranka Allah ta'ala zai gafarta maka gwargwadon yawan wannan tafiyar sautinka, kilomita nawa ya ci, shine masafa allati yablughuha sauti, wanda sautinka zai kai zuwa wani tsawon wannan tafiyar sautin, ka sa a ranka Allah ta'ala zai gafarta maka tsawon wannan tafiyar ta sautinka. Wannan ma ba ƙaramin alkhairi ba ne. Yace kullama irtafa'a sautul mu'adhdhin, duk lokacin da aka ce sauti muryan mai kiran sallah ta yi sama, azumal ajar, duk lokacin da lada ke karuwa kuma da zaran sautin sa yayi nisa kuma ladan yana karuwa. Me dalili ma kan haka? Shi ma akwai dalili a wannan namba da uku. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, yaghfiru lil mu'adhdhini mada sauti. Annabi sama yake cewa ana gafarta wa mai kiran sallah iyakar nisan sautin sa inda yake, wa yastaghfiru lahu kullu ratbin wa yabis, kuma duk wani abu danye da busasshe yana nema wa mai kiran sallan nan gafarar Allah, yana Allah ka gafarta masa, Allah ka mai rahama. Wannan abun busasshe ne, wannan abun danye ne, duk abin da ka sani yana nema wa mai kiran sallah gafarar Allah. Don haka lokacin da yake kiran sallah, kai ma kada kai sakaci, don Allah ya sa ka cikin wannan lada da daraja, kai ma ka riƙa amsa abin da yake faɗa duka faɗa. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito da Abu Dawud, sauran malaman hadisi suka ce hadisi ya inganta. Allah ba mu ikon dagewa da amsa mai kiran sallah lokacin da yake wannan kiran sallah. Na huɗu daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya hararo yana kiran sallah ko yana sauraron mai kiran sallah, an yashhada li, mutum mai kiran sallah nan ko mai sauraron mai kiran sallah yana amsa masa, an yashhada li wa yasdiquni wa yastaghfiru li kulli shay'in sami'ani. Ka sa a ranka duk wani abin da ya ji wanda kiran sallah zai yi shaida a kanka, shine yashhada li wa yusaddiquni, kuma zai gaskanta ni gobe kiyama, wa yastaghfiru li, kuma wannan abin zai nema mun gafara a wurin Allah. Kullu shay'in sami'ani, duk wani halitta da ya ji mai kiran sallah yana yi, to yana nema mai kiran sallan nan gafara Allah. To kai ma dan kai musharaka cikin lada, abin da yake faɗa kai ma ka faɗa. Sai dai da yake cewa hayya ala sala, to wannan kam sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah, ko kuma hayya ala falah, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. To da ka duk wani abu ka sa a ranka lokacin da kake kiran sallah, duk wani abin da ya ji wannan sautin naka, duk wata halitta za ta yi maka shaida, ta gasganta ka, ta nema maka gafara. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne da Allah ta'ala ya ba masu kiran sallah. Saboda haka shi ma al'amari ne mai girma. Ya ce mutum ya yi niyya cewa zai samu shaida gobe kiyama ga duk halittar ta ji wannan kiran sallah. Dalilin ma kan haka shi ma akwai hadisi ba. Qala sallallahu alaihi wasallam, yake cewa la yasma'u mada sautil mu'adhdhin jinnun wala insun wala shay'in illa shahida lahu yawm al-qiyamah. Wal hadisi rawahu al-Bukhari. Hadisi ya tabbata cewa duk abin da ya ji sautin mai kiran sallah, duk wata halitta, to tana amsawa mai kiran sallan nan, tana shaidawa gare shi, za ta mai shaida gobe kiyama a gaban Allah. Yana daga cikin amintattun bayan Allah. Sannan za ta nema mai gafara Allah Tabaraka wa ta'ala. Jazakumullahu khair. Saboda haka waɗannan abubuwa ne wanda yake masu muhimmanci da ya kamata masu kiran sallah sa wannan a ransu da masu amsawa. Wasu ma yake cewa la yasma'u mada sautul mu'adhdhin jinnun wala insun, ya ce babu wani abu, wata halitta, mutum ne ko aljani ne ko wani abu da zai ji sautin kiran mai kiran sallah A duk inda yake, duk nisansa, mutum ne ko aljani ne ko wani abu ne, illa shahida lahu yawmal qiyama, face wannan halitta, wannan abun zai mai shaida gobe kiyama a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala cewa bawan Allah ne gari, zaɓaɓɓe cikin zaɓaɓɓu bayin Allah, amintacce cikin amintattun bayin Allah musulmi. Duk wani abin da ka sani zai mai shaida gobe kiyama. Idan ashe wannan ba ƙaramin sallah ba ce ga mai kiran sallah da wanda bai yi sakaci ba, kuma in ya ji mai kiran sallah yana amsawa shi ma. Mu koma nan ba ta biyar daga sai abin da ya kamata mai kiran sallah ya hararo lokacin da yake kiran sallah, ko mai amsa ladan lokacin da yake kiran sallan nan. Na biyar yake cewa an tudrikani da'awatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil afwi wal maghfirati lil mu'adhdhinin. Abu na biyar, ka sa a ranka lokacin da yake kiran sallah ko kake amsa mai kiran sallah, an tudrikani da'awatun nabi sallama, cewa addu'ar manzon Allah sallama za ta riske ni, za ta same ni. Bil afwi, Allah zai mun afwa, ni nake kiran sallah ne ko nake amsa mai kiran sallah. Wal maghfira, kuma zan samu gafara, lil mu'adhdhinin, wannan gafara da masu kiran sallah suke samu. Kai ma Allah zai taimake ka idan kana amsa abin da yake faɗa shi ladan. Shi ma akwai dalili daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to ana son nan ba ta biyar mutum yayi niyyar samun addu'ar manzon asma da yake yi da samun gafara ga masu kiran sallah da wanda suke amsa mai kiran sallah. Kun ga du'a annabi sallama, addu'ar sallama lil mu'adhdhinin, ga su masu kiran sallah da masu amsawa, sharafun azim. Wallahi wannan daraja ce mai girma a ce manzon Allah sallama ya maka addu'a. Shi yasa sahabbai suke rabauta dan su ga su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa za ga suna roƙon annabi ya musu addu'a. Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu ya ce musu, ya Rasulullah, ka roƙa min Allah, Allah ya sanya cikin masu idan sun daga hannu sun yi addu'a Allah ya amsa musu. Ni abin da ke so kawai kenan. Yace ya Sa'ad, ka roƙi Allah, ka tsare bakinka daga cikin abin da ba halal ba, ka daɗaɗa, ka mai da abincin ka ya zama na halal, sai ka kasance cikin wanda ya suka daga hannu suka yi addu'a Allah zai karɓa. Wannan shine sirri na karɓan addu'a. Duk abin da zai shiga cikin bakin ka baka tabbatar halaliyar ka ne, ba kamiya miya ba ne, ba kayan zalunci ba ne, ba kayan ƙwace ba ne. To in Allah ta'ala so kana daga hannunka sama, wallahi Allah zai karɓa maka. Da biyayya ga iyayenka, in Allah ya sa iyayenka suna raye, kai musu biyayya, kai abin da kake iya kyauta musu. Shi ma da ka daga hannun Allah yana amsa addu'a. Haka addu'an matafi, addu'an mai azumi, addu'an wanda aka zalunta, in yi addu'a fa Allah yana amsawa. To ashe kenan addu'ar manzon Allah ta zama mustajaba, kuma daraja ce mai girma, domin yayi wa ɗaya daga cikin sahabbai shi ma wanda har ya koma zuwa ga Allah ta'ala, in ana maganar ilimin alqur'ani mai girma, tafsirin sa ba kamar shi. Wa zai tuna musu shi? Abdullahi bin Abbas, barakallahu fikum. Shine Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mai da. Cikin addu'a da yake ya ce Allahumma faqihu fid din, ya Allah ka fahimtar da shi addinin nan, wa allimhu ta'wil, Allah ka san da shi tafsirin alqur'ani mai girma. Professor ne na alqur'ani na inna na ya kai matuƙa. In yana maganar aya yaushe ta sauka, akan wa ta sauka, da azar ta sauka ko da la'asar, me ta kunsa ma, me ta karantawa, Allah ya hore mishi wannan. Albarka addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan. Jibi Anas dan Malik da mahaifiyar ta kawo shi yana ƙarami yayi hidima a gidan manzon sallama, yana yaransa ƙarami. Tun yana ƙaramin ma an mai addu'a, gashi ya girma kuma an kawo shi gidan ma, dan tana sha'awar ya koyi laduba wanda za su taimake shi a rayuwa, ta kawo shi gidan manzon sama wajen shekara 10 yana manzon Allah hidima, amma musamman bai taɓa ce mai tur da kai ba, har manzon Allah ya koma zuwa ga Allah yana mai yarda da Anas dan Maliki, Allah ƙara mai yarda. So da haka duk wannan addu'o'i ne wanda ya mai shi ma ya ce ya Allah kai albarka ga Anas, ka ba shi yawan dukiya, ka azurta shi, ya Allah ka ba shi ‘ya'ya masu albarka masu yawa. Malaman tarihi suna cewa ‘ya'yan shi gaba ɗaya ba wanda bai haddace Qur'ani ba. Yace kuma ya rufe 100 da hannunsa, 100 ‘ya'ya da hannunsa ya rufe 100. Ya rasu kusan yana shekara wajen 120. Kaga Allah mai tsawon kana, Allah ya mai addu'a, Allah ya ba shi tsawon rayuwa, ga dukiya, ga ‘ya'ya masu albarka.
To da haka addu'an manzon Allah sallallahu alaihi sharafi ce mai girma. To da haka zaka shiga cikin wannan addu'a idan kana kiran sallah, zaka shiga cikin wannan addu'a in kana amsa mai kiran sallah lokacin da yake kiran sallah. Ba nan ba ladan kaɗai zai rabota ba, kai ma in ka dage zaka samu wannan rabo. Addalil, dalilin ma'anar cewa mutum zai samu addu'a musulma shi mai kiran sallah da mai amsawa, qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi na cewa a cikin addu'ar da yayi wa masu kiran sallah yana Allahumma ghafir lil mu'addinin, yana ya Allah kai gafara ga masu kiran sallah, ya Allah ka rufa musu asiri, ya Allah kada ka tona musu asiri. Shine ma'anar abin nan gafara, as-sitru min az-zunub, Allah ya rufe laifin ba mai gani duniya da lahira, sai ka samu rufin asirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai ma kana amsa mai kiran sallah lokacin da ya faɗa, kai ma ka faɗa, sai ka samu rufin asirin Allah duniya da lahira, ba mai tona maka asiri. Allah ka rufa mana asiri. Wasu akwai close meeting kullum na maimaita da Allah zai da bayansa gobe kiyama. A farfajiyar kiyama Allah zai kira wani, ya Muhammad, ya Musa, ya Idris, ya Fatima, ya Zainab, lokaci kaza kin yi kaza, Allah na yi. Da kai sai Allah. Shi sa ake ce mai almunajat ma arrab, close meeting tare da Allah, da kai sai shi, ba wanda yake ji, ba wanda yake gani a lokacin, da kai sai Allah kawai. Yana tambaya kana cewa kai, yana tambaya kana cewa kai, ba musu. To kai da ma baka a duniya kai kaza kai kaza, mun rufa maka asiri har ka koma zuwa gari ba wanda ya sa abin da kake. Da mun so da mun tura maka, amma muka rufa maka. To nan ma Allah ya ce mun rufa maka asirin ba mai gani. Ba za ka shiga cikin wannan ƙarƙashin aya ba, yawma tubulas sara'ir, ranar za a yi tonon siriri. Mutum ga tsirara, ɗan wane, jikan wane, a ce maha'inci ne, ya yaudari maƙocinsa, ya yi da matarsa. Saboda haka ka zo ka ɗebi duk abin da ya maka da kayan ladan shi. Kuna annabi ya ce kuna tsammanin mutumin da ya irin wannan yaudara a duniya, ya zalunci maƙocinsa, ya zalunci matar maƙocinsa, zai ban mai wani abu na lada? Kaga abu fa zai kwashe komai kenan. In an kwashe komai, me za a sa a mizani? Babu. Kaga mutum ya yi asara. Allah ka tsare mu. Saboda haka gafaran nan ba mu neme ta wallahi, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. To manzon Allah da kansa yake addu'a ga masu kiran sallah, ga masu amsawa, su ma sun shiga. Manzon na cewa Allahumma ghafir lil mu'adhdhinin, ya Allah kai gafara, kai rufin asiri, kada ka tona musu asiri, ka rufa musu asiri duniyar lahira, su masu kiran sallah da masu amsawa. Wani Imam Ahmad ya fito wannan hadisi, ma'abota ilimi suka ce wannan hadisi kuma ya inganta. Allah ta'ala ka rufa mana asiri. Namba ta shida, an akuna min aqwalin nasi anaqan yawm al-qiyama. Namba ta shida, mutum ya sa a ransa lokacin da yake kiran sallah ko yake amsa mai kiran sallah, Allah ta'ala zai sanya cikin masu tsawon wato wuyaye gobe kiyama, wuyan zai tsawo. To me ake nufi da wannan wuyaye tsawo? Akwai abin da ake nufi ba. Yace mutum yayi niyya zai samu tsawon wuya gobe kiyama, ai rif'atul manzila shine ɗaukakar matsayi, wa zuhuru sharaf, kuma Allah zai bayyana da daraja na mai kiran sallah da mai amsawa. Shi ne ake nufi dogon wuya ba, zai kere kowa wurin lada da daraja da matsayi a wurin Allah. Allah zai bayyana da shi, kowa ya gan shi. Shi ake nufi da dogon wuya. Kaga za a gan shi, Allah zai bayyana da shi, tunda nan ya kankan da kansa ya yi don Allah, to gobe kiyama fa Allah ta'ala zai bayyana da shi, jama'a su gan shi, kuma Allah ta'ala zai daga matsayinsa a gidan aljanna. Allah ka sanya mu cikin su. Dalilin mu akan cewa shi ma zai samu dogon wuyan nan, daraja mai girma da ɗaukaka da bayyana gobe kiyama, qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah sama yake cikin hadisi, al-mu'azzinuna, kun ga masu kiran sallah, aqwalun nas, su suka fi kowa cikin mutane a anakan tsawon wuya, yawmal qiyama, gobe kiyama, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al ulama, malamai suke cewa ai arfa'uhum qadaran, su ne suka fi jama'a matsayin lada, daraja, wa aktsaruhum amalan fi rahmatillah, kuma sun fi kowa burin samun rahaman Allah. So sun ga irin tattali da Allah ya musu, da tanadin da Allah ya musu, da lale marhaban da aka yi musu, da bayyana su yin al'umma cewa sun fi kowa daraja. Shine tsawon wuyan da ake magana. Allah ka sanya mu cikin su. Don haka idan ladan yana kira, mu ma mu yi ƙoƙari mu amsa. Lamba ta bakwai, an yaktuba Allahu li mislu ajri man salla ma'i. Ka sa a ranka kuma Allah ta'ala zai rubuta maka ladan kana kiran sallah ko kana amsa mai kiran sallah, mislu ajri man salla ma'i, Za ka samu ladan waɗanda suka yi sallah tare da kai a wannan masallacin gaba ɗaya. Wannan ai ba ƙaramin lada ba ne. Wani masallacin za ga jama'a ne mai yawa. Amin mana. Allah sanya mu dace. So da ka sa a ranka lokacin kiran sallah ko ke amsa mai kiran sallah, Allah ta'ala zai baka ladan waɗanda suke sallah tare da kai. Wannan ba ƙaramin daraja ba ce. Mutum ya yi niyya a ransa a nan ba ta bakwai cewa zai samu wannan lada mai girma ne ajal min sallah bi sabbi adani, zai samu ladan kiran sallan nan da ya duk wanda ya sallah saboda dalilin wannan kiran sallah. Wasu ma mata ne a gida za su kiran sallah, su ta su yi sallah, to sai ka samu kwata-kwata ladan da ka samu ba tare da a rage mata komai ba. Da wanda suka yi sallah a masallacin da wanda ya ji kiran sallah dalilin ne ya tashi ya yi sallah, to Allah ta'ala zai baka wannan lada gaba ɗaya na wannan jama'a duk yawansu. Yace kullu salatin uqimat, duk wata sallah da aka tsaida, bi sababi adhanihi lahu, dalilin kiran sallah ka ne jama'a suka yi sallan nan, lahu mislu ajriha, yana da kwatankwacin ladan wannan sallar da ake gaba ɗaya na wannan bayin Allah. Sai ka samu ladan kowa. Allah ka samu dace. Wallahi da mutane sun sani, wallahi da ba su bar Abdulrahman yana kiran sallah shi gari ba. Allah kuwa yawwa sai an yi ƙuri'a domin amma ka ga wasu suna ganin ma wani kaskanci ne ma, suna ganin ba wata daraja ba ce, saboda ba kuɗi ake samu a duniya ba. To shi yasa suke ganin ba wani abu ne. Amma da mutane sun san ji musulma, wallahi da sai an yi ƙuri'a, kila da nan bashi ya koma can baya mana dan shigowa za mu yi gaba gaba mana, a yi ƙuri'a wanda ya ci to ya ci gaba. To amma jama'a ba su haka ba. Dalili akan haka yake cewa qala sallallahu alaihi wasallam, yake cewa man dalla ala khairin, dalilin cewa ba kai da ka kira sallah, sababin kiran sallan da al'umma suka samu suka yi sallah saboda kai, mata ne a gida, jama'a ne a wannan masallacin, duk wanda ya sallah dalilin ka faɗakar da shi ai ya gane lokacin sallah yayi, ya zo masallaci ko a gida mata suka yi. To akwai hadisi yake cewa man dalla ala khairin, duk wanda ya nuni zuwa ga wani aikin alkhairi, falahu mislu ajri fa'ilihi, yana da ladan wanda duk wannan aiki. Kai ne sababiya ka sa ya aikin, to abin da ya samu kai ma za ka samu, ba ta da rage ne ko ba ko kai a rage ne ko ba. Wanda Imam Muslim ya rubuta wannan hadisi, wal adhan a'zamu dilala alal khair, shi ko kiran sallah ai shine mafi girman abin da zai nuni akan alheri, dan sunayen Allah ne ake kira. In je lamba na takwas, na ce ba zan tsawaita ba saboda an yi bayani akan wannan babi ba ɗaya ba biyu ba. Na takwas, Musa a ranmu lokacin da ladan yake kiran sallah ko kai da kake amsawa ladan, an yaj'alahu Allahu sawban lidukhulil janna, ka sa a ranka lokacin da kake kiran sallah ko ke amsa mai kiran sallah, wannan abu zai kiran sallah ko amsawan zai zama ka dalili ga shigar ka gidan aljanna. Yace mutum yayi niyya mai kiran sallah ko mai amsa mai kiran sallah, wannan kiran sallar da yake ko amsa da yake yi zai zama dalilin shigar shi aljanna ne ma fihi min ad-da'wa ila a'zami ibada, saboda kana faɗin wasu kalmomi wanda su ne mafi girma wurin ibada. Dalili a nan shine musamman yana cewa man qala mislu ma yaqulu al-mu'adhdhin, duk wanda ya faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake cewa, duk wanda ya ce kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa, bayan ya faɗi abin da mai kiran sallah yake faɗa, shi ma sun maƙala ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salatu al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Iya nan shine inganta. In mutum ya ce Allahumma ya Allah rabba hadhihi da'wati tamma, ubangijin wannan kira cikakke, was salatu al-qa'ima, da wannan sallar za a tseda yanzu, ati Muhammad wasila, ya Allah ka bawa manzon Allah wasila, wani matsayi ne a gidan aljanna, wal fadila da wata falala, wa ba'athu maqaman mahmudan, ya Allah ka tare shi wannan matsayi abin godewa, alladhi wa'atta, wanda kai ne alƙawari zaka bashi, inda annaba kowa za a zo wurin shi ya ceto ya kasa, a zo wurin manzon ya ce ana ahalun biha, ni na fi cancanta da wannan matsayin dama. Shi yana cewa ummati ummati, al'ummata al'ummata, amma kowanne annabi ba cikin annabawan nan gaba ɗaya yana Allahumma sallim, addu'ar da yake kenan, Allahumma sallim, ya Allah kuɓutar, ya Allah kuɓutar. Dan Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba a wannan yinin, kowa na tsoron ma tambaya Allah, sai manzon Allah farin jakada dan Abdullah shi kaɗai yake da wannan yanci da Allah ya bashi. Jama'a suna zuwa, hadisi ya ɗau, annabi zai je gaban Allah ya faɗi gaban al'arshi, Allah ya ce kum ya Muhammad, tashi Muhammad, wannan ba wurin suna ba, suna ta kare a duniya ake. San toba, tambayi me kake buƙata a baka, inji Allah.
Gatan Allah kenan. Washfa tushaffa, nemi ceton wanda ke so a ceta, a cece shi. Allah ya ba shi wannan dama. Allah ya cusa mai suna, ya roki Allah ta'ala ya ba shi dama a yi ceto na gaba gari, kowa ya shiga, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ya shiga cikin ceto. Shi na ba da dama a ba da izini a yi hisabi, kowa ya san matsayin shi ma, dan tsayuwa ta yawa, jama'a sun kosa, kowa ma ya san matsayin shi, wuta zai je ko aljanna. Tsayuwa kawai ba ma shiga wuta ba. Allah ka ba mu sa'a. To wannan matsayin kai wannan addu'a, duk wanda ya wannan, hallat lahu shafa'ati, ceto na zai tabbata gare shi gobe kiyama, ba kai ba wuta. Bayan mai kiran sallah ya faɗa abin da yake faɗa, kai ma ka faɗa, sannan kuma kai wannan addu'a: Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatu qa'ima ati Muhammad al-wasilata wal fadila wa ba'ath maqam al-mahmud alladhi wa'ata. To ceton manzon asma ya tabbata gare ka. Allah ka sanya muna ciki. Wani Imam al-Bukhari ya fito da wannan hadisi, ya inganta. Yace shafa'ar manzon Allah sama fa, cetonsa dalili ne na shiga aljanna. Muna fata Allah ta'ala ka sanya mu gidan aljanna. Nan ba ta tara, ka sa a ranka kai mai kiran sallah ko mai amsa mai kiran sallah, an akuna sababan fi dadl shaytan wa idbari, ka zama kana daga cikin sababi, ka zama dalili na korar shaytan da juya bayansa. Da ya ji kiran sallah sai juya baya, kai ma kana maimaita yana ji zai guje barka. To ka zama sababi ne, ka sa a ranka Allah zai sanya ka dalili na korar shaytan da juya bayansa ya gudu. Ya ce ɗan adam ne niyya haka. Dalilin ma'ana shi ne ƙara sun sama suna yake cewa idan nudiya sala, idan aka kira sallah, in ana kiran sallah, adbara shaytan, sai shaytan ya juya baya a guje. Walahu dhuratun, yana da wata iska da yake hurawa ta hana shi wannan jin kiran sallah. Sai ka ce tusa ce mai ƙarfi, yana yin ta zai toshe wannan kiran sallah, ba zai ji shi ba, bai son ya ji, dan ya ji na damun shi. Hatta la yasma al'adan, dan kada ya ji kiran sallar da ake, gudu yake yana fitar da iska. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari sun rawaita hadisi da Muslim. Tare kenan fitar da iskan nan da shi yake baya so ya ji kiran sallah. To ka zama dalili na korar shedan da gudunsa ya juya baya. Nan ba ta 10 ta ƙarshe, an yaktuba Allahu li, ka sa a ranka Allah ta'ala zai rubuta ka, ya rubuta maka bi kulli adanin, duk wata kiran sallah da kai ko amsawar da kai ga mai kiran sallah, 60 hasana, za ka samu daraja lada guda 60 a kiran sallah guda ɗaya. Wa bi kulli iqama, kowace iqama kuma da kai, 30 hasana, za ka samu lada 30. In maka haɗa 60 ga 30 nawa kenan? 90 a sallah ɗaya ma. Kai lada ne yana mana dabara wallahi. Malam Abdulrahman ya kamata mu dan bashi hutu na sati guda, mu ma mu dan samu daga kiran nan. Wannan falala ta kai falala mana. Ka sa a ranka kai mai kiran sallan nan da mai tada iqama, an yaksiba Allahu li bi kulli adani 60 hasana, Allah ta'ala zai baka lada 60 a kiran sallah ɗaya. Wa bi kulli iqama, kowace iqama kuma kai, 30 hasana. Kaga kiran sallah ya samu 60, tada iqama ya samu 30, lada 90 kenan. Kuma wannan 90 ba ana ninka su ba, kowane ɗaya kuma za a mai da shi 10, daga 10 ya kuma 700. Ba nan kawai aka tsaya ba. Dan Allah yana cewa wal hasadu bi ashri amsalha. Allah sa mu dace, ya sa mu don Allah, amma ana buƙatar kyautata niyya ba bayan Allah. To yake cewa niyya don ka samu hasanat almudha'afa, wanda ake ribanyawa ma ba tsaya haka ba. Bi kulli adanin hasanatin, kowane kiran sallah kai akwai ladaddaki masu yawa. Wa bi kulli iqama, kowane kiran sallah hasanatin, akwai ladaddaki masu yawa. To me dalilin maka haka? Dan ba magana da ka. Dalili a nan ƙara su sama suna yake cewa man adana muhtasiban, wanda ya kira sallah don neman Allah ya bashi lada, katabahu Allahu lahu, Allah zai rubuta mai wannan lada, bi kulli adani 40,000 hasana, kowane kiran sallah ma zai samu lada 40,000, lada 40,000, saboda ana riɓanyawa. Wannan fi athari hassanaha ba'd ahli, ya zo cikin athar wanda wasu malamai suka ce hadisin ya kai matsayin hasan. Yace wa yadkhulu fi umumi qawli ta'ala, kuma yana shiga cikin wannan bayan da muka ya shiga ƙarƙashin wata aya ta Alqur'ani mai girma inda Allah yake cewa man ja'a bil hasanati, duk wanda zai da aikin lada ƙwaya ɗaya, falahu asharu amsalha, yana da kwatankwacin wannan ladan, za a ninka shi zuwa 10, daga 10 zai kai 700 ila ma sha Allah.
Ta Suratul An'am aya 160, ka koma ka duba tafsirin aya za ka Allah samu dace. Na ƙarshe da za mu tsaya, tunda mun zo ƙarshen babin, tunda malamai sun yi bayani da yawa akai, shi yasa ba zan tsawaita ba. Na uku, abin da yake ƙarƙashin wannan a bayani, khulasatu tarbawiyya, akwai dan summary na tarbiyya don mu tarbiyyaci kanmu. In kai karatu ka sa shi aikace. Na ɗaya, mu sa a ranmu al'adan ibada azima, kiran sallah fa ibada ce mai girma, ba yadda su suke cewa ba wai yana sa talauci. Mu dai ga dadanin mu ga hannun bulbul, wallahi mana babu wani alamar talauci a jikin shi. Kada ka dinga sa a ranka wai kana kiran sallah zaka zama talaka. Da akwai sai ganin cewa ba sun can ba. A ibada ce mai girma, la mujarrada nida, ba wai kiran sallah ne kawai ba, a akwai ibada kake mai girma. Kada daga kawai kana rerawa ne kana abin da, a'a, ka gane cewa ibada kake yi, sai ka samu lada mai dimbin yawa. Abu na biyu, al-ikhlas fi niyya, tsarkake niyya wurin kiran sallah da sauran ibadu yana da muhimmanci. Yuhawwil al-adhan, yana canja wannan kiran sallah ila kanz min hasanat, ya maida ka wasu taskoki na ladaddaki masu yawa. Amma wallahi sai an yi niyya kyakkyawa ba. Idan ba niyya mai kyau, kana yi dan a sai ka iya, kana yi dan jama'a su san ka, kana yi saboda wani abin duniya, to ba za ka samu wannan ladan ba. Dan taska ce ta hasanat, ta ayyukan lada mai ɗimbin yawa. Dole sai an tsarkake niyya, an yi domin neman yadda Allah. Na ƙarshe da za mu tsaya, alal mu'adhdhin, tilas ga shi mai kiran sallah da mai amsa mai kiran sallah, an yastahdira hadhihi nawaya, mutum ya dinga halarta wannan a ransa, ba sai ka dinga faɗa ko ya ji ba, a ka sa a ranka wayannan niyoyi guda 10 da muka ambata, li yu'zima ajrahu, dan ladan sa ya girmama a gaban Allah. Ka sa cewa Allah zai sanya ka cikin amintattu. Na biyu, ka sa Allah zai sa cikin zababbun bayi. Na uku, ka sa Allah ta'ala zai maka gafara gwargwadon yadda sautin ka je, duk tsawon shi, duk nisan wannan wanda suka ji, Allah ta'ala zai maka gafara. Na huɗu, ka sa a ranka duk wanda ya ji kiran sallar nan naka zai maka shaida gobe kiyama, ya gasganta ka, ya nema maka gafara a wurin Allah. Na biyar cikin 10, ka sa za ka samu addu'ar manzon Allah sallama, ka samu afuwa, ka samu gafara wanda yake masu kiran sallah. Na shida, ka sa rai cewa Allah ta zai sa ka cikin masu zuwa da daraja da girma dogon wuya gobe kiyama. Na bakwai, ka sa Allah ta'ala zai rubuta ka shine duk wanda ya sallah tare da kai zaka samu ladan sallar shi, kai ladan fa. Na takwas, zai zama wannan kiran sallar naka ko amsa da kake zama sababin shiga aljanna. Na tara, zaka zama dalilin koren shedan. Na ƙarshe, kowanne kiran sallah kai ba akwai lada 60, kowace iqama ka tada akwai lada guda 30, ka samu 90 kenan a sallah guda, banda riban yawa za a dinga yi ila masha Allah. Nan za mu tsaya saboda lokaci. Idan mun zo za mu tashi a darasi na 81, shi kuma ya shafi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, shine umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wanda kowa zai yi gwargwadon iliminsa, gwargwadon iyawarsa. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Idan ba tambaya sai mu tsaya nan. Wannan darasi an riga an yi shi, an maimaita, to shi yasa muka takaita ya zama darasi guda, don da haka da yana da faɗi da yawa gaskiya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba na ji ba, na'am?
Ni mai ansa.
Kai mai amsawa.
Ni mai haƙuri.
Eh.
Ni ma zan ɗaga murya ne saboda wani sauti ne sannan.
Ya riga an daga, ya ishe ka kawai, ba sai ka daga ba. Shi dai ladan ake so ya daga. Ai ya kere ma, shi za ka ce ai ƙuri'a. Ya riga ya mana fintika wallahi mana. Ya dai ta haƙuri kawai. Alaikum salam. Ne. In ka amsa guda ɗaya yi, in kuma ka yi wancan kana da damar saurara, alhamdulillah, duk ƙarin lada ne. Amma dai guda ɗaya shine wajibi a kanka. Domin haɗari ne mutum yana jin kiran sallah ya ƙi amsawa. A zo a ambaci manzon Allah sa babu marowaci da ba irin wannan bawan Allah. A ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ƙi faɗan haka. To wannan marowaci ne a cikin shari'ar musulunci. Allah raba mu da ruwa. Saboda haka duk wani kai ka amsa guda ɗaya, tunda masalata suna da yawa, wannan su kira, wannan su kira, ai ba zai ka amsa kowa ba.
In kai guda ɗaya yayi, in ka da lokacin kuma sauraron su ma alhamdulillah duk Allah lada ne. Ce amma duk abin da kake aka kira sallah ka tsaye da shi, ko me kake yi ka tsaya ka amsa wannan, sai ka ci gaba da abinka. Ko da wasu ya kira ba sai ka yi ba kuma, inda ka yi wannan ya wadatar maka. Ba a gaba kana samu alaikum.
Yadda yawanci ladanan ba koyo suka yi.
Na'am.
Yawanci in ka lura yawanci za ka ba wai koyon kiran sallah kawai an naɗa shi ko kuma Yana yawan fitowa da wuri kawai Ya sa shi.
Haka. Ko ya gada. Sai a sa shi. Kai.
Yawanci ba koyo.
Allah sauka. Wannan haɗari ne gaskiya. Yana magana wanda yake samun ladan nan ba wanda yake da ka ba. Innamal ilmu bitta'allumi, ilimi sai an koya. Allah zai baka lada, amma kawai ka kama kamar yadda ake sa wasu alƙalai, mutum ya gada kawai ci gaba da alƙalanci, ko ya dace sai Allah mai azaba. Ne bai koya ba, ko ya dace balle kuma ya ɓanna. Haka kiran sallah yake ba, makaranta ce guda ta koyin kiran sallah. Mu saboda ba da abin da muhimmanci ba ne, amma da makaranta ya kamata guda. Alhamdulillah shi ladan Malam Abdulrahman yana ƙoƙari, har na sa akwai yaran da ya bawa certificate sun zo sun koyi kiran sallah na a wannan masallaci mai albarka, ya koyar da su har an ba su certificate ba, tunda shi yana da ijaza. Saboda haka su ma yaran su samu. Haka ake yi, ka koya ka yi haƙuri in kana son lada ba, amma wallahi ka yi da ka Allah ba zai baka lada ba, sai ka koya. Daga tsammanin wannan ladan da ake magana wasa ne. Ku duba wasu kiran sallah mutum zai yi kai mutane daji, hayya alal falat, daji ne ba. To ya ka kira mutane daji ba kama kira sunan Allah yadda ya kamata ba, ka yi kurakurai masu yawa, don shi yasa ban kawo su ba, daga an faɗa a nan an yi darasin nan ba iyaka. Mu koma wannan darussan, mu koma makaranta mu koya, muna son ladan nan ba. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya kiyaye mana. Na'am. Na'am mana. Amin amin mana. In Allah ta'ala za a yi, Allah ya biya bukatu gaba ɗaya, tare da namu gaba ɗaya. Ni ma ina da bukatun da ban san ko ƴan uwa da suke nan su ma suna buƙata ba. To Allah ka biya bukatun mu ya rabbal alamin. Allah ka biya bukatun mu ya rabbal alamin. Wallahi mu sa niyya kyakkyawa, Allah ya ji kuma zai amsa mana. Dan mun yi ba ɗaya ba biyu a nan ba, wata baiwa Allah ta cewa da Allah malam na shiga gidan haya ne ban da abin da zan biya, na ce ku taya ta addu'a, kafin mu tashi na an tara mata kuɗin ma. Kuma mutum ma da ya wani kira ne ya ce malam magana haya har in mutu na ɗauki nauyi, har yanzu yana biya. Na ce ni ba ruwa na bari haɗa ka da ita ba, bari na kura mata kuɗin ta. Wannan bawan Allah, Allah saka mai da alheri. Saboda haka mutum kada ya daina addu'a nan da muke yi. Shi yasa masu dabara malam Buhari dabara ta kai shi ma wallahi addu'o'in da yake kama wasu na da yawa, ya sa wannan ya mai addu'a, wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Haka bayan Allah suke yi. Wani bawan Allah har yanzu daraja addu'a ta dame shi a garin Madina, yana da ɗa zai zo shi masallaci, da ya ga bawan Allah ce ud'ullaha li ibni hada, balarabe ne malami, ya ɗauko ɗansa ya ce don Allah kai ma ɗana addu'a. Duk wanda yake ne mutumin kirki ba ya mai addu'a kafin a shiga masallacin harami, sai mutum wajen 20 30 su mai addu'a. In zai dawo gida ma haka. Yanzu yaron ana maganar fiqh a garin Madina da hadisi babu kamar shi. Addu'a albarka kan mu ne mutane wallahi. Muna fata Allah ka biya bukatun, Allah ka sa abin da yake damu, Allah ka mana maganin sa. Kowa da cikin mu da muke zaune a nan da masu sauraron masu taron mu, Allah ka biya bukatun. Akwai Chief Imam Hawk da aka mai rasuwa, kaninsa ya rasu, na ƙara addu'a Allah gafarta mishi. Bai ma dawo ina ga Allah ta'ala ya yafe mishi, Allah sa ya huta, Allah ya ba ƴan uwa haƙuri gaba ɗaya da sauran bayin Allah suka rasu, Allah ta'ala ya gafarta musu. Mu kuma lokacin mu ya zo, Allah sa mu shiga da imani. Abubuwan da kuka tara na sa an nemi taimako da marasa lafiya da ƴan abu ya taso ana yi, ba sai an tsaya ta kama kai ba. Wanda suke wannan aiki Allah ka saka musu alkhairi, Allah ya biya ku. Wanda kuma ne niyya ibada amma bai da shi, Allah ka ba shi ladan niyya. Dan ko niyya kai nawa ga annawaya, kana so ka ba da babu, kai niyya kawai Allah zai biya ka. Sau da haka da mu damu in babu mu yi haƙuri. Allah ta'ala ka taimake wa taimakon ka, Allah ka biya bukatun mu. Ko dan uwa da ba lafiya malami kana muna fata Allah ƙara mai lafiya, Allah ya sa ya zama kafara gare shi da sauran marasa lafiyar mu. 9,000 ko an samu 9,850. Muna fata Allah ta'ala sanya albarka cikin wannan asusu, Allah sa albarka cikin sa, kuma waɗanda ake taimaka wannan Allah ya ba ku ladan taimakon da kuke yi, Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya. Abu kuma da Allah bai zarce da wannan rashin lafiya, mu yi addu'a ku gode masa. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, Allah ka sa bukatun gaba Allah ka biya mana. Wannan ayyuka da ake wannan masallaci, masu ayyuka daban-daban mu iya lissafawa, kowa da abin da yake yi yake yi, Allah ka biya su, Allah ka saka musu alkhairi. Wannan jami'a ta Allah ƙara tsare ta, malaman Allah ƙara musu lafiya.
Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Wannan ƙasa Allah ka zo mu lafiya, Allah ka biya bukatun mu ya rabbal alamin. Allah ka kai mu wata Ramadana, Allah ka kai mu wata Ramadana ya rabbal alamin. Allahumma ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma taqabbal du'ana ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna min ibadika al-muwahhidin. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ballighna Ramadana ya rabbal alamin. Allahumma ballighna Ramadana ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal du'ana. Allahumma ihfazna min kaydil ka'idin wa min hikdil haqidin wa min sharril hasidin. Allahumma istajib du'ana. Allahumma istajib du'ana. Allahumma faqdi hawaijna ya rabbal alamin. Allahumma ballighna Ramadan ya rabbal alamin. Allahumma ballighna Ramadan ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al Nigeria bilad amn wa aman wa salamati wa islam. Allahumma ij'alha rakha'an sakha'a wa sa'ir bilad al-mu'minin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma alayka bil yahud wa ikhwanahum wan nasara wa ansarahum wa shi'iyun wa ashya'ahum. Allahumma khudhhum akhadha aziz muqtadir. Allahumma khudhhum akhadha aziz muqtadir. Allahumma irfa' rayat al-islam fi Nigeria. Allahumma irfa'ha ya rabbal alamin. Allahumma irfa' rayataka walau kariha al-yahud wan nasara. Allahumma irfa'ha walau kariha al-munafiqun. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma taqabbal du'ana. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma la ta'khudhna bi dhunubina wa la ta'khudhna bima fa'alna wa la ta'khudhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma inna na'udhu bika min ar-riya wal bughd wal hasad ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin at-tayyibin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.